Shugaban ƙasa ya amince da tsarin aiki na Majalisar Kula da Canjin Yanayi. Ministar Kuɗi ta ƙi amincewa da ƙudurin kafa sababbin hukumomi. Gwamnatin jihar Zamfara ta umarci ƙungiyoyi masu zaman kansu da ba su yi rijista da jihar ba da su fice daga jihar. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, ofishin kula da basuka na Najeriya ya sanar da cewa ya tara naira biliyan 724 da miliyan 100 a watan Fabrairun shekarar 2023. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, an kama wani jami'in tsaron Birtaniya a ofishin jakadancin ƙasar da ke Jamus bisa zargin leƙen asiri. A labaran wasanni kuwa, masoyan Victor Osimhen sun taru a wajen filin wasa na Maradona domin siyan riga da takunkumin rufe fuska da ke ɗauke da hotonsa. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a labaran SVTV sashen Hausa tare da ni Fatima Ibrahim. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da wani tsarin aiki na Majalisar Kula da Sauyin Yanayi ta ƙasa. Shugaban ya miƙa amincewar ne a wajen taron ƙaddamar da majalisar wanda ya jagoranta, tare da Yemi Osinbajo a matsayin mataimakinsa da kuma babban daraktan hukumar ta NCCC, Dr. Salisu Dahiru a matsayin sakatare da sauran mambobi. Shugaban ya kuma amince da tura ma'aikata daga manyan ma'aikatu da hukumomi zuwa majalisar domin tabbatar da aiki yadda ya kamata. Da yake amsa wasu buƙatu da babban daraktan majalisar ya gabatar kan tabbatar da aiki da majalisar ba tare da wata matsala ba, Shugaba Buhari ya amince da shirin samar da cibiyoyi na majalisar kamar yadda ya gabatar. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta ƙi amincewa da wani ƙuduri na ƙirƙiro da sabbin hukumomin da za su sa ido da tantance ayyukan gwamnatin tarayya da Cibiyar Nazarin Zaman Lafiya da Tsare-tsare ta ƙasa ta yi. Hakan ya zo ne a daidai lokacin da gwamnatin tarayya ta fusata kan yadda ake ruɓanya makaman. Tana mai cewa hukumomi da yawa suna gudanar da ayyuka iri ɗaya. Ministar Kuɗi, Kasafi da Tsare-tsare ta ƙasa Zainab Ahmad ce ta bayyana haka a wajen buɗe taron tattaunawa kan manufofin sa ido da tantance tattalin arzikin ƙasa da kuma ƙarfafa tattalin arzikin mata a fadar gwamnati da ke Abuja. Ministar, wadda ta wakilci Darakta Janar na hukumar NIPSS Kuru Farfesa Don Pasha, yana mayar da martani ne ga kalaman da Farfesa Don Pang Sha ya yi a baya. Ta ce gwamnatin tarayya ta inganta tsarin sa ido da tantancewa ta hanyar shigar da 'yan ƙasa cikin ayyukanta. Tana mai cewa shawarar da ya bayar tun farko ta dogara ne kan buƙatar 'yancin cin gashin kai ga sassan da aka ɗora wa alhakin sa ido kan aiwatar da ayyukan gwamnatin tarayya. Gwamnatin jihar Zamfara ta bayyana rashin jin daɗinta kan yadda ƙungiyoyi masu zaman kansu ke kwararowa a jihar. Hakan na ƙunshi ne a cikin wata sanarwa da ma'aikatar tsaro da harkokin cikin gida ta jihar ta fitar, mai ɗauke da sa hannun kwamishinan ma'aikatar DIG Mamman Ibrahim Tsafe mai murabus. Wakilinmu Shehu Magaji na ɗauke da ƙarashin rahoton.
A cikin sanarwar, kwamishinan ya ce yawancin irin waɗannan ƙungiyoyi masu zaman kansu ba su yi rijista da gwamnatin jihar ba, inda ya ƙara da cewa ƙungiyoyin suna aiwatar da haramtattun ayyuka da suka saɓawa dokokin gwamnatin jihar. Ma'aikatar ta tsaro da harkokin cikin gida ta yi nuni da cewa an gano ƙungiyoyi masu zaman kansu na gudanar da ayyukan tada zaune tsaye a jihar da maƙwabtanta. Saboda haka, sanarwar ta umarci dukkan irin waɗannan ƙungiyoyi masu zaman kansu a jihar da su tattara kayansu su fice daga jihar nan take. An umarci ma'aikatu da hukumomin gwamnati da su daina duk wata alaƙa da irin waɗannan ƙungiyoyi, domin za a ɗauki matakin hukunta duk wata ma'aikata ko hukuma da aka samu tana alaƙa da waɗannan ƙungiyoyi. An kuma umarci hukumomin tsaro a jihar da su sanya ido ga ƙungiyoyin masu zaman kansu, tare da yin bincike domin gurfanar da duk wata ƙungiya mai zaman kanta da ke aiki a jihar ba tare da samun izinin hukumomin da ke da alhakin ba da izini ba. Shehu Magaji, labaran SVTV.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da wasu kayan aikin 'yan sanda a hedkwatar rundunar Abuja. Kakakin rundunar CSP Olumuyiwa Adejobi a wata sanarwa da ya fitar, Ya ce an samu kadarorin gudanar da aiki ne domin inganta dabarun gudanar da ayyukan rundunar 'yan sandan Najeriya, musamman wajen daƙile taro da kuma yaƙi da tarzoma. Wakiliyarmu Rahama Dosara na ɗauke da ƙarashin labarin.
Mr. Adejobi ya ce an ƙaddamar da motocin aiki guda 127 da suka hada da motocin ɗaukar marasa lafiya da kuma motocin hana zirga-zirga da shugaban ƙasar ya ƙaddamar. Haka kuma an ƙaddamar da makamai, alburusai, hayaƙi mai sa hawaye, bindiga da sauran kayayyakin kariya ga 'yan sanda da suka siyo. Ya ce Sufeto Janar na 'yan sanda Usman Baba ya ba da tabbacin cewa kadarorin za su inganta aikinsu da kuma kiyayewa tare da tabbatar da 'yan ƙasa sun bi doka da oda don gudanar da aikinsu a babban zaɓe. Ya ba da tabbacin cewa 'yan sanda za su aiwatar da tsauraran dokokin da suka tsara yadda za a gudanar da zaɓe a Najeriya tare da ƙarfafa tsaro a faɗin ƙasar. Rahama Ibrahim Dosara, labaran SVTV.
Gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Matawalle ya ziyarci Babban Bankin Najeriya reshen Gusau da kuma wasu bankunan kasuwanci guda biyar da ke Gusau, babban birnin jihar. Wakiliyarmu Jamila Ibrahim Dosara na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Bankunan da gwamnan ya ziyarta sun haɗa da bankin United Bank of Africa, Bankin Jaiz, Bankin Eco da First Bank. Gwamnan a yayin ziyarar ya gargaɗi bankunan 'yan kasuwa da su guji tara sabbin takardun kuɗi. Ya kuma umarci jami'an bankin da su raba sabbin takardun kuɗi ta na'urar cire kuɗi ta ATM da kuma ɗakunan banki. Ya ce ya kai ziyarar ne domin duba matsalolin da al'umma ke fuskanta wajen ƙoƙarin samun sabbin takardun kuɗi. Don haka gwamnan ya yi gargaɗin cewa gwamnatinsa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ƙwace filin duk wani bankin kasuwanci da baya son tabbatar da cewa na'urarsu na ATM na fitar da sabbin takardun kuɗi na Naira domin a samu sauƙin wahalhalun da jama'a ke fuskanta. Jamila Ibrahim Dosara, labaran SVTV.
Gwamnan jihar Kebbi Abubakar Atiku Bagudu ya bayyana muhimmancin haɗin kai, zaman lafiya da kwanciyar hankali kafin zaɓe da kuma bayan zaɓe mai zuwa domin ɗaukaka Najeriya a nan gaba. Wakiliyarmu Sumayya Dosara na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Gwamna Atiku Bagudu ya yi wannan tsokaci ne a lokacin da ya kai ziyarar ban girma ga Hakimi Lani, Sarkin Sudan, Dr. Abubakar Bature Koko, domin neman goyon bayan jama'ar yankin wajen samun nasarar dukkan 'yan takarar jam'iyyar APC a jihar. Ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC, Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu, ya yi kira ga ɗaukacin magoya bayan jam'iyyar APC da su ba shi damar yi wa jihar hidima a matsayin gwamna, kuma ya yi alwashin samar da hanyoyin wutar lantarki, kayan aikin gona, ilimi, kiwon lafiya da sauran ababen more rayuwa. Da yake mayar da martani, Sarkin Sudan Alhaji Abubakar Bature Koko ya yaba wa Gwamna Atiku Bagudu bisa amincewa da naɗinsa na Hakimin Lani. Ya ce zai yi iyakacin ƙoƙarinsa wajen an tabbatar da tsare-tsare da manufofin gwamnatin cikin aminci. Sumayya Dosara, labaran SVTV.
Rundunar Sojin Najeriya ta tabbatarwa 'yan Najeriya cewa zaɓukan shekarar 2023 za su gudana cikin lumana a jihohin kudu maso gabashin ƙasar da kuma dukkan sassan ƙasar, duk da barazanar da masu aikata laifuka ke yi. Babban hafsan hafsoshin Najeriya Janar Lucky Irabor ne ya ba da wannan tabbacin a Abuja a wajen bikin baje kolin katin zaɓe karo na 25 na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Manema labarai sun bayyana cewa taron ya ƙunshi ministan tsaro Janar Bashir Magashi mai ritaya, wanda ya gabatar da makin ma'aikatar. Da yake amsa tambaya kan barazanar da ɓangaren Simon Ekpa na masu fafutukar kafa ƙasar Biafra ke yi na dakatar da zaɓen shiyar kudu maso gabas, Janar Lucky Irabor ya ce babu wani mutum ko wata ƙungiya da za ta iya hana zaɓen. Kuma rundunar sojin ƙasar na aiki tare da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro domin ganin an kawar da baragurbin ayyukan ta'addanci daga ƙungiyar IPOB da kuma tsaro ta gabas. Hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta kama Chief Femi Fani Kayode, kuma a halin yanzu yana hannunsu saboda zargin barazana. Hukumar ta DSS ta bayyana cewa biyo bayan zargin yunkurin juyin mulki da aka yi wa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar People's Democratic Party PDP, ma'aikacin daraktan yaɗa labarai na ƙungiyar yaƙin neman zaɓen Bola Ahmed Tinubu, Chief Femi Kayode, yana hannunta. Kakakin hukumar ta DSS Dr. Peter Afunanya ne ya sanar da haka a cikin wata sanarwa da ya sanya wa hannu. Ma ya bayyana cewa Fani Kayode ya kasance tare da hukumar saboda amsa gayyatar da aka yi masa.
Ɗan siyasar a cikin wata sanarwa da ya fitar ya ce ba shi da wani abin ɓoyewa, don haka zai gabatar da. Kakakin hukumar ta DSS Dr. Peter Afunanya, wanda ya bayyana haka, ya ce Fani Kayode ya kasance tare da hukumar saboda amsa gayyatar da aka yi masa. Ɗan siyasar a cikin wata sanarwa da ya fitar ya ce ba shi da wani abin ɓoyewa, don haka zai gabatar da kansa a gaban hukumar ta DSS kamar yadda aka buƙaci ya yi. Chief Fani Kayode ya kuma yi tsokaci a shafinsa na Twitter game da yunƙurin juyin mulki da wani ɓangare na sojoji tare da haɗin gwiwar wasu 'yan siyasar adawa ke shirin yi. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, Ofishin kula da basussuka na Najeriya ya sanar da cewa ya tara naira biliyan 724 da miliyan 900 a watan Fabrairun shekarar 2023 da gwamnatin tarayya ta yi gwanjon lamuni. Ofishin ya ce an samu ƙari 100% idan aka kwatanta da na shekarar da ta gabata. An gudanar da gwanjon kaya 577 ne a ranar 13 ga watan Fabrairun shekarar 2023. An gudanar da gwanjon kaya 575 ne a ranar 13 ga watan Fabrairun shekarar 2023. Ranar ƙarshe ta gwanjon ita ce ranar 15 ga watan Fabrairun wannan shekarar. A cewar wata sanarwar da hukumar ofishin ta wallafa a shafinta na yanar gizo, gwanjon wani ɓangare ne na ƙoƙarin tara kuɗaɗe don aiwatar da kasafin kuɗin gwamnatin tarayya na shekarar 2023 da kuma samar da muhimman ayyukan more rayuwa a faɗin ƙasar. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa,
Audio Jungle. Audio Jungle.
An kama wani jami'in tsaron Birtaniya a ofishin jakadancin ƙasar da ke Jamus mai suna David Valentine Smith, wanda ake zargi da leƙen asiri. Wanda ake zargin ya amsa laifin leƙen asirin, inda ya bayyana cewa ya aika da wasu muhimman bayanan sirri zuwa ƙasar Rasha. Mr. David Smith mai shekaru 58 ya shigar da ƙara kan tuhume-tuhume takwas, kuma kotun hukunta manyan laifuka ta Old Bailey tana nazarin muhawarar da za a yanke gabanin yanke masa hukunci ranar Juma'ar nan. Smith, wanda ya yi aiki a ofishin jakadancin Berlin na tsawon shekaru 5, ya amsa laifinsa na karya dokar sirrin hukuma. Masu gabatar da ƙara a ranar Litinin sun ce Smith ya aika da wata wasiƙa zuwa ga wani mamba na soja a ofishin jakadancin Rasha a Berlin. A cikin takardar ya saka wasu takardu da ke ɗauke da sunaye da adireshi na gida da lambobin wayar ma'aikatan ofishin jakadancin. An kuma same shi da ɗaukar faifan bidiyo da dama na wasu muhimman wurare a cikin ginin ofishin jakadancin, yayin da masu gabatar da ƙara suka yi zargin cewa yana da kuɗi Euro 800 a jikinsa da ba zai iya bayyana yadda ya same su ba. A wasu labaran ƙasashen ƙetare kuwa, ministan lafiya na ƙasar Equatorial Guinea Mitoha Ondo'o Ayekaba ya sanar da mutuwar mutane tara a ƙasar sakamakon ɓullar cutar nan ta Marburg da ke haifar da zazzaɓi mai saurin kisa kamar Ebola. Yana mai cewa an ware wani wajen domin keɓe waɗanda suka kamu da cutar. Ministan ya sanar da haka ne a wani taron manema labarai. Ya ce ƙwayar cutar Marburg cuta ce mai hatsarin gaske wacce ke haifar da zazzafan zazzaɓi sau da yawa tare da zub da jini, kuma galibi tana kai hari ga gaɓoɓin jiki da rage ƙarfin jini. A cikin wata sanarwa da Hukumar Kiwon Lafiya ta Duniya ta fitar, ta ce baya ga mutuwar mutane tara, wasu mutane 16 a Ki Netam sun nuna wasu alamu da ke nuna cewa sun kamu da cutar. Wannan dai shine ɓullar cutar Marburg ta farko a ƙasar da ke tsakiyar Afirka, kodayake ta yi la'akari da ɓullar cutar a baya da kuma ɓullar cutar a sassan ƙasar Afirka da suka haɗa da Angola da Congo, Guinea-Bissau, Kenya da Afirka ta Kudu da kuma ƙasar Uganda. A labaran wasanni kuwa, Masoyan ɗan wasan Napoli Victor Osimhen sun taru a wajen filin wasa na Maradona domin siyan riga da takunkumin rufe fuska da ke ɗauke da hotonsa. Ɗan wasan na Najeriya shine kan gaba wajen cin ƙwallaye a gasar Serie A da ƙwallaye 17 a wasanni 18, ciki har da takwas a wasanni shida da ya buga. Ya samu ɗaya a wasan da suka doke Cremonese da ci 3-0 a ranar Lahadin da ta gabata. Ana sayar da kwafin abin rufe fuska na Osimhen a rumfuna da ke wajen filin wasan, kuma an ga ɗaruruwan magoya bayansa suna yin layi don sayen rigar kafin wasansu da Cremonese. A halin yanzu ɗan wasan mai shekaru 24 ya ci gaba da daidaitawa da karya tarihi a Italiya yayin da tauraruwarsa ke haskawa. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na gidan talabijin na Standard Voice. Amma kafin na salama da ku, ga bitar muhimman kanun labaran. Shugaban ƙasa ya amince da tsarin aiki na Majalisar Kula da Canjin Yanayi. Ministar Kuɗi ta ƙi amincewa da ƙudurin kafa sababbin hukumomi. Gwamnatin jihar Zamfara ta umarci ƙungiyoyi masu zaman kansu da ba su yi rijista da jihar ba da su fice daga jihar. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, ofishin kula da basuka na Najeriya ya sanar da cewa ya tara naira biliyan 724 da miliyan 100 a watan Fabrairun shekarar 2023. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, an kama wani jami'in tsaron Birtaniya a ofishin jakadancin ƙasar da ke Jamus bisa zargin leƙen asiri. A labaran wasanni kuwa, masoyan Victor Osimhen sun taru a wajen filin wasa na Maradona domin siyan riga da takunkumin rufe fuska da ke ɗauke da hotonsa. A madadin kowa da kowa, musamman waɗanda suka taya ni kawo muku waɗannan labaran.